Ki kira shi mana.
Ai ni ba na so in kira shi. Ina tsoro wallahi kan na kira sa bai ɗaga ba, kin san baya ɗaga wayata.
To don haka kenan ba za ki kira shi ba? Ba za ki kira ba tunda kina jin tsoro?
يرجى من حضرات ركاب طائرة طيران الإمارات.
Gashi ya ɗauka.
Yi magana, yi magana. Hello?
Hello, sakatariya.
Lafiya ƙalau ranka ya daɗe. Ina fatan ka je gida lafiya.
A lafiya ƙalau.
To na gode, dama na bugo ne in ji ka je gida lafiya.
To na gode, sai da safa.
To sai an jima.
Wai dama shi kenan? Iya wayan da dama za ku yi kenan?
To Jummai, me zan ce masa? Wallahi Jummai, kin san tsoro nake ji. Gabana ne yake ta faɗuwa. Kin san baya ɗaukan wayata, amma abin fa ya ban mamaki. Wai yau Hamisu ne yake kira na yake ɗaga wayata. Iya magana yana jin daɗi. Kai, aikinki yana kyau.
Kaɗan daga sharrin Jummai. Ba wayanki ba. Wata rana ma da kanshi zai kira ki.
Dan Allah. Na ji daɗi wallahi ke.
Daga aure na ne ban gane na yi butulci ba. Na yi nisan kiwo ban san abin da na shuka ba.
Daga aure na, daga aure na ne. Daga aure na ne, daga aure na ne, daga aure na kenan, daga aure na, daga aure na ne.
Ai ƙawata bari ki ji, kin san me yasa na dame ki da kira? Cewa ne ko zan yi latti, ko yaya za a yi, sai na ganki kin bani shawarwari yanda za a yi in mallake shi. Kin gane? Shi yasa na kira ki, ki zo ki zambaɗa min shawarwari in san yadda zan yi. Shi yasa na dame ki da kira, so nake in ga na mallake shi.
Ni kunya ma kika bani. Duk iya kisisi ne ki da barikin ki da wayewar ki na ƴa mace a ce kin kasa karɓar namiji? Namiji? Haba Lami, wallahi ni kin bani kunya. A'a da Allah.
Ni kwa zan karɓi namiji, amma kin san wani abu? So nake idan kina da wani malami, ki taimaka ki kai ni gurinsa in je in gaya masa duk abin da nake so in samu in riƙe shi a cikin tafin hannun nan nasa yanda na juya shi in mallake shi.
Malami. A wannan marar, a wannan yanayin, ni in kai ki gun malami? Kai! Gaskiya da sake. Kar ki bani kunya mana. Ai iya ruwa fidda kai. Ya za a ce kamar ki ba ki san yadda za ki karɓi namiji a hannunki ba.
Yanzu yanda za a yi, ki tashi ki tafi ofis. Duk abin da ake ciki, za ki ji wayata.
Ko ke fa? Na ji daɗin haka. Don Allah ki zabga tunani iya tunaninki, idan na dawo ki ɗaura ni akan layi. Ki tunaninki, bari in je in dawo. Na ji daɗin wannan lamari.
Za ki ji kira na fa. To.
Sanda zuwa.
Yauwa, sannu.
Ka jakar nan. Yallaɓai gashi. Yallaɓai, a haɗo maka shayin ne?
Eh, haɗo Lami. Thank you.
Ƙawata. Me ya faru ne haka? Na san tun da ji muryarki a waya, na san akwai matsala. Me ya faru kike kuka ne?
Ummi, na shiga uku. Na riga na gama shiga uku.
Me ya faru ƙawata, menene?
Hamisu ya juya min baya. Ya riga ya juya min baya kwata-kwata.
Kamar yaya ya juya miki baya?
Kwana 7 kenan ina cikin matsala. Hamisu baya kula ni. Baya cin abincin cikin gidan nan. Baya kwana a ɗakin da nake ciki. Sai dai ya fito falo ya kwanta. Ki gaya mun bana cikin matsala?
Ko dai ya gano wannan abin da ke ɓoye masa ne?
Ban sani ba. Amma ko da ya sani bai kamata ya juya min baya kamar haka ba. In koma kamar maƙiya?
Kamata yi ki tunkare shi. Ya sanar da ke laifin da kika yi mishi, ku fahimci juna.
Amma
Kar ki ƙi yin haka. Saboda abin da ke ɗauke da shi. Kin san ba a san mai ciki tana sa damuwa. Akwai matsala. Don Allah ƙawata. Ki daina kuma tunani.
Ya kamata ka daure ka je ku gaisa. Bai kamata a ce saboda mahaifinka ya rasu shikenan kuma ka yanke alaƙa da dangin shi ba.
Umma, gaskiya dai abubuwa ne suka yi min yawa. Amma ni kaina ina tunanin insha Allahu zan ɗau hutu ko da sati guda ne. Duk waɗanda ya kamata a zazzagaya a yi zumunci, insha Allahu zan zagaya. A gaggaisa da kowa. Wai Umma, me kuka dafa ne?
Tuwon samo ne, abin da baka ƙauna ko?
Ai duk da rashin ƙaunar da nake masa, saboda ina jin yunwa gaskiya dai zan ci.
Ai ko lalle yunwa yau ta yi aiki. Yaushe rabonka da ka ci abinci a gidan nan? Ko dai matar taka bata nan ne?
A eh, to ta je biki ne. Amma a nan garin ne, so zuwa da daddare za ta dawo insha Allah.
Salaha! Salaha!
يرجى من حضرات ركاب طائرة طيران الإمارات رحلة رقم 1.
Ba kiranka ake ba ne?
Eh, wani abokina ne, in na fita ko na zan kira shi na fita.
To ai ni wannan na ma rasa me take a cikin.
Daga aure na ne ban gane na yi butulci ba. Na yi nisan kiwo ban san abin da na shuka ba.
Daga aure na, daga aure na ne.
Aure na.
Hamisu. Hamisu. Wai dama har yanzu kana nan baka tafi gida ba? Karfe 11 fa.
To. La ilaha. Wai, a ji kuwa da minti 8.
Ko Zaliha bata da ba ne?
A'a, ya kamata a ce ta da yanzu. Bismillah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mu tashi lafiya.
To sai da safe.
Da safe.
A gaishe ta. Asiri.
Wai yanzu nan ɗin ma da na fito sai da kika biyo ni? Nan ɗin ma na baro miki ɗakin na fito falo sai kin biyo ni?
Don Allah saurara. Bai kamata ka yanke wannan ɗanyen hukuncin a kaina ba. Ko me nema? Kamata yayi ka fito fili ka gaya min.
Me zan fito filin gaya miki? Wane bayani kike tsammani daga wajena? Kar ki yaudari kanki mana.
Haba Hamisu. Ni ce fa matarka, Zaliha, abar ƙaunarka. Ni ɗin?
Kin san Allah? Kin san Allah? Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan kika takura min zan fita in bar miki gidan nan. Wallahi tallahi. Kalma ɗaya tak kika sake amsa min.
Sabida ko yallaɓai kana yin abu cikin mutuntawa, kana kyautata min, ni tun da nake ma ban taɓa samun ubangida irin ka ba.
Anya ko wannan ba nema kike ki fasa min kai ba kuwa? Eh?
Ba wani zancen fasa kai, ai gaskiyan abu ne nake faɗa. Ina jin daɗi sosai.
Kin san shi kyautatawa da kike magana ya danganta da yanda mutum ya ƙoƙari ya yi hazaƙa gurin aikinsa da biyayya. Wannan shi ne ya janyo za ki ga duk abin da na yi ni ba wani abu ba ne, matsawar cewa ina kula da ma'aikatana.
Dan nawa.
Wancan?
Eh.
To ya yi kyau.
Alhaji, bari na je.
Eh?
Bari in je.
To shi kenan. Na gode.
Ni ne da godiya sosai da gaske.
A ba wani abun nan ai.
A'a. Da Allah Alhaji, in ba za ka damu ba, mu shiga daga ciki mana ka samu ka ci abinci.
Kar fa ki ɗora ma kanki wahala, me na ɗora ma kanki nauyi kuma?
A'a, ba wani nauyi. Kawai ina so in faranta maka ne ma, ba komai. In dai ba matsala ka zo mu je ka ci abinci.
To shikenan, ba matsala, bari na gyara fakin sosai.
Tashi, tashi, tashi.
Me haka dan Allah duk kin bikin wani tsorata ne.
Ke da shi muke tare muke da shi.
Wa?
Shi mana a'a mai gidan nawa.
Dan Allah.
Wallahi. Allah ga da shi muke. Yanzu kin san me?
A ki ce yau akwai kwanan jin daɗi.
Ke bari kawai, yanzu kin san me za a yi? Ba muna da abinci ba. Ki je ki haɗa abin da ya dace.
Akwai abinci.
A kawo mishi ya ɗibi abinci ya ci abinci hajiya. A'a, sai an kwarfo mishi ai.
Yeah!
Ki je ki haɗo.
Tsaya. Akwai wani abu.
Menene?
A yau ɗin nan nake so a yi komai Lami a gama.
Kai to, kai.
Wannan ya faɗa miki in ji kyakkyawan labari.
Sai ka ce ba ki san ni ba. A'a, ke je ki kama abinci. Shigo mu je. Bismillah, ga kujera.
To. Bismillah. Amma fa wajen naki fa yayi kyau sosai ma sosai.
Ai Alhaji ba daga ni ba ne, daga kai ne. Saboda duk sanda wata ya ƙare ina ganin alat. Ka gani? Ka ga ai ba daga ni ba ne.
Wannan ba daga ɓangare na ba ne Jami'a Lami, saboda za a iya cewa daga wajen hukumar gudanarwa ne. Kin ga ƙoƙarin ba da hakki shine yake sa mutane suke ta tururuwar su samu aiki a gurin.
Ai Alhaji, ai baka sani ba.
Idan ina jin.
Matarka ta ji daɗi. Duk wanda ya same ka a matsayin mijinsa ko ba ƙaramin morewa ya yi ba. Ina ma in zama matarka.
Lami kenan ban da ziga kuma.
In ba za ka damu. Shiga daga ciki ka ga irin ɗakin yanda na yi shi. Ka ji?
A'a, ai ina ganin nan ma yayi haka, ai ba wani abu.
Kar ka damu.
Nan ma yayi.
Za ka iya ka zo mu je ka ɗakin. Ka ga yanda na gyara shi.
Can da bambanci ne da nan ɗin ko kuma ya ake yi?
Sosai. Kai da kanka za ka san da bambanci. Zo mu shiga ka gani.
To, shi kenan mu je.
Mu je?
Je.
Zo mu je.
Kin ga Lami, ki bar maganar nan haka. Haba da Allah. Wai da gaske kike yi? Da Allah. Eh. Eh. Wayo. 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 To, haka abin yake? Eh, to shikenan. Ba wani abu. Alright. Ta, to. Shikenan to.
Sakatariya,
Na'am, ranka ya daɗe.
gaskiya na gaji da jiran Alhaji Hamisu. Har yanzu shiru?
To ka kira shi mana.
To ai na kira shi wayar shi a kashe. Shi zaki ga ina ta jiran sa har yanzu.
Wane layinsa ka kira?
To wani layi ne da shi bayan MTN? MTN ɗinsa na kira mana.
To ai layinsa na MTN tun da safe a kashe yake. Bari na kira maka shi da gulansa.
Gulo kuma?
Na wa alaikum assalam. Na gajiya. A lafiya na ƙalau. Dama abokinka ne ya zo? Yana ta jiranka, ya kira ka layinka a kashe. Shi ne na ce bari na kira mashi kai. Ba komai, lafiya na ƙalau. Love you too. To shi kenan. Sai ka zo. Okay. Okay, bye bye.
Sakatariya?
Na'am.
Kina nufin Alhaji Hamisu yana da wani layi bayan MTN line ɗinsa?
Gashi na kira shi, kar ka damu. Yana zuwa yanzun nan.
Ah, amma ni business partner ɗinsa ban da wani layinsa sai ke?
Yana zuwa, kar ka damu. Ai ni ta musamman ce.
Gaskiya ruwa baya tsami banza, Zaliha. Tunda kuka yi aure da Hamisu, baki taɓa gaya min irin waɗannan abubuwan ba. Saboda haka yanzu ma ba zan yarda da ke ba, har sai na ji ta bakinsa.
Wallahi na rantse da Allah Umma, ba abin da na yi masa. Kwata-kwata bai cin abincin gidan nan, bai kula ni, ya ɗauke min wuta.
Amma dai wannan abin akwai ban mamaki. Ko shi ne ya dawo?
Ina ga shi ne ya dawo.
To, bari ya shigo in ji abin da zai ce min. Amma idan har ke ce baki da gaskiya, kin san ba zan raga miki ba ko?
Eh, na yarda.
Na ga shiru har yanzu bai shigo ba. Ko zuwa za mu same shi a wajen? Tashi je. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Gashi. San da zuwa.
Yawa mama ce?
Sannu da zuwa.
Yawa. Ina wuni?
Lafiya lau Hamisu. Ina gajiya.
Ina gajiya? Kuna lafiya?
Ya aiki? To masha Allah.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Amin. Hamisu, ɗan zauna, ina son za mu tattauna wata magana da kai.
To,
Hamisu, Zaliha ta yi min waya tana ta kuka. Na zo gidan kuma kukan bai ƙare ba. Tana gaya min wa'insu abubuwan da ni ban san da su ba. Shi yasa na ce sai ka zo na ji daga bakinka. Menene gaskiya al'amarin?
wani abu ne ya faru? Ai ni ban san wani me ya faru? Me aka yi?
Kana nufin Hamisu ka ce baka san komai ba kwata-kwata?
Wallahi ni ban san wani abu da ya faru ba. Ba abin da na san. A'a.
To kin ji.
Zaliha? Haba, haba Zaliha. Kadai ɗan abin da ya faru tsakanina da ke shine kika mai da shi wata magana. Haba. Wannan ai bai kai ki ja magana har kina sanar da mama. In dai kan wannan abin ne ki ba ta haƙuri. Ni a guri na ya riga ya shige, ba komai.
Ba komai Hamisu. To ke kin ji. Saboda haka in wani abu ya zo ya faru tsakanin ke da mijinki, to ku rinka haɗuwa kuna sulhunta junanku ba tare da wani ya ji ba. Kin ganni nan? Tun da nake da mahaifinki ban taɓa yin yaji ba. Ba mu taɓa samun saɓani da shi ko na kai ƙararsa ko na ɗauki gyale na na fita wai da sunan yaji ba. Ban taɓa yi ba.
Amma mama.
Babu wani sauran zance. Komai ya wuce, sai ku ci gaba da yin haƙuri.
Sai haƙuri. Sai haƙuri. Allah sa mu yi halin iyayenmu.
Amin. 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 To, ni zan tafi.
Za ki tafi?
Zan tafi Hamisu.
Ai ga wannan kya.
A'a, haba ba kuɗinka wallahi.
A hau mota. A haba umma, karɓi mana.
A Allah ku ba kuɗinka, na gode.
Dan Allah ki karɓa. Haba umma.
A'a, haba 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 haba.
To haka za a yi?
Allah saka da alkhairi. Na gode.
A gaida gida.
To a gaida gida, a gaida su baban.
To gida ya To za su ji.
Masha Allah.
Yanzu dan Allah kai Hamisu, daman babu komai ka hau fushi da ni?
Kai da Allah dakata. Kai ki ɗaga min hankali. Kai ki ɗaga min hankali.
Idan ka gaji da ni ne ka gaya min, na gaji da wannan cin kashin da kake min.
Ke, tashi ki bar wajen nan.
Ba zan tashi ba, kuma ba zan tafi ba. Na gaji da irin wannan gashin kumar da kake min a cikin gidan nan. Na gaji.
Gashin kuma yanzu ma kika fara yau kanki. Kuma idan da kin bi abin a hankali, saura lokaci ƙalilan wanda za ki girbi sakamakon abin da kika aikata. Saboda haka ba wajen nan.
Ba zan fita ba kuma ba zan ban nan ba wallahi sai dai in zaka kashe ni.
Ke? Ni kike ɗaga wa murya haka? Ni kike kallo ina tsaye kina tsaye kike magana? Wace ce ke?
Na gaya ma ɗin ni matarka ce ai. Saboda haka ba zan ban nan ba sai dai ka kashe ni wallahi.
Za ki rufe baki ko ba ki rufe ba?
Ba zan rufe ba. Ba zan rufe ba.
Ba za ki rufe ba.
Hamisu, har za ka iya ɗaga hannu kamare ni?
Kaɗan ma kika gani. Gaba idan kika ci haka abin da zan miki sai yafi wannan. Wato ina ganin ya kamata in samu ƙaramar mota in saya miki.
Da gaske?
Ƙwarai da gaske.
Wallahi na ji daɗi sosai kai na gode.
يرجى من
Kai.
Hello? Umma? Eh, ga nan dai akan hanya zan tafi gida ɗin. To. To. To ga nan zuwa. Ga nan zuwa yanzu. Ah, mama na ce take son gani na. Ah, ina ganin bari na baki kuɗin mota sai ki hau a daidaita sahu sai ki ƙarasa.
Ina fatan dai lafiya ko?
Eh, daga dukkan alamu dai lafiya ɗin. Ga wannan ki hau a daidaita sahu ki ƙarasa.
Allah da ka bar shi ma ai.
A ba komai, ba wani abu, ki karɓa. To shikenan, bye bye.
Okay. Na gode fa.
Yawwa.
Thank you. Na gode fa.
Okay, bye bye.
Okay, bye bye. Mamarsa ce ta kira shi muna tare a lokacin da ya kamata in ji daɗi. Gaskiya sai na yi da gaske, sai na dage, sai na raba shi da uwarsa. Wallahi sai na raba shi da mahaifiyarsa nan. Muna ina cikin jin daɗi na kawai sai ta zo ta kira shi waya je.
Me?
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.